Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allah za mu kawo muku dandazon gangamin taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama na malaman Wahabiya Salafiya Izala, inda insha Allahu za mu kawo muku yacca malaman Izala da suke halartar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama suke ƙara haɗa dandazon taron mutane a wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka halatta, duba da yacca suke bayani sosai game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da nuna goyon bayansu ga maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda insha Allahu za ku ji ɗaya daga cikin shehin malamin Wahabiya Salafiya Izala inda ya yi bayani sosai game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da wasu kuma bayanai da ya ƙara a wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ja hankalin al'ummar musulmi, wanda duk yacce ya ji yacce shehin malamin yake bayani, dole malamin zai ja hankalinsa kuma zai ƙara samun nutsuwa ga soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da soyayyar ɗan uwansa musulmi baki ɗaya. Insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacce wannan shehin malami ya koro bayanai, gwalagwalan bayanai. A yi sauraro da kallo lafiya.
حبيبك خير الخلق كلهم أكبر المثال العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alaihi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ya ‘yan uwa masoya manzan Allah, kaman ba ji ba ko, ya ‘yan uwa masoya manzan Allah, ina cike da farin ciki da ba zai misaltu ba, saboda gaskiya na fa'idantu da wasu nuktoti da na tsinta daga karatun Sharif Abdullahi da ya gabata. Allah ya ƙara masa daraja. Ya yi maganganu masu kyau akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda bai kamata mu sauka daga turbar abin da ya fara ba. Don haka zan ɗora akan inda ya tsaya. Inda ya tsaya shine mu'ujiza mafi girma da Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ita ce Alƙur'ani. A yau, domin in ɗora akan hakan, zan ɗauko sura mafi ƙanƙanta a cikin Alƙur'ani, ko ɗaya daga cikin mafi ƙanƙanta daga cikin surorin Alƙur'ani, In gina akan abin da malam ya faɗa, ka ga mu'ujiza ƙarara yadda sura ƙanƙanuwa za ta iya gyara duniya, kamar yadda al'imamu Shafi'i yake cewa da Allah bai saukar da wata aya a cikin Alƙur'ani ba sai suratul Asri, to da ta ishi mutanen duniya kakaf. Kaga sura ce wacce ba ta da tsawo, kuma da wuya a nan a samu wanda bai haddace suratul Asr ba. Haka ne? Har ni ma na haddace. Allah ya rantse da asr. Malamai suka ce al'asru na daga cikin sunayen lokaci. Masana kuma sun ce lokaci shine rayuwa, domin duk wanda ka gani a raye lokacin mutuwarsa ne bai yi ba. Haka ne? Ko al'umma ce ka ga tana walwala a duniya, lokacin karyewanta ne bai yi ba. Likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wannan ya nuna kenan lokaci shine rayuwa. Sai Allah ya rantse da lokaci, sai ya tabbatar da cewa rayuwan nan tana iya zama asara. Innal insana lafi khusr. Lallai dukkan ɗan adam, domin malamai sun ce alif da lami da ke cikin al'insan istigrakiya jinsiya ce. Sharu amun afuwa na kasan wato magana a wajen a gaban manyan malamai sai a hankali, shi yasa ka ga ina yi kaɗan kaɗan. Amin. Istigrakiya ce jinsiya, ma'ana ta tattaro dukkan ɗan adam, babba, ƙarami, mai wayo, mara wayo, mai kuɗi, mara kwabo, sarki, talaka, mai mulki, ɗan kasuwa, mai sayayya, mace, namiji, kowane ɗan adam. Sai Allah ya ce innal insana lafi khusrin, lallai ɗan adam yana cikin asara. Ma'ana zai yi asarar rayuwarsa gaba ɗaya, ma'ana zai yi asarar lokacin da ya zo ya zauna a duniya. To amma sai Allah ya toge ya ce illal ladhina amanu wa me wa amilus salihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Sai malamai suka ce waɗannan abubuwa guda huɗu su ne maganin asara a rayuwar duniya. In kana so kar ka yi asarar rayuwarka, to dole ne ka yi amfani da waɗannan abubuwa guda huɗu. Na ɗaya shine ka tabbatar kana da imani. A lokacin da Sharu yake gaya mana darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya tabbatar mana da cewa ba dama ka yi musulunci sai ka yi imani da shi. Kuma ya kawo hadisin Abdullahi dan Umar, buniyal islamu ala khamsin, na ɗaya mai shahadati Allah ilaha illallah wa me wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga kenan a cikin nan mutum zai asarar rayuwarsa in bai da imani. Imani da wa? Bai yiwuwa ka yi imani da Allah shi kadai sai ka hada da wa? Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. A sayyidul kaunaini wathaqalaini wa me kuma wal fariqaini min me kuma min ajamin min arabin wa min ajamin ko?
Wannan haka Albusari yake faɗa a cikin shayi, mun gode, a cikin Alburda. To kun ga yanzu ba dama kenan ka ci ribar rayuwa sai kana da me? Sai kana da imani. Ba dama ka ci ribar rayuwa sai kana da me? Sai kana da imani. An gane da kyau? Da aka sai ce illal ladina amanu. To amma shi kuma imani baya cika. Tsagwaransa imanin zallansa bai cika sai ka kawo mukammil, sai ka kawo abin da zai cika ta imanin. Menene zai cika ta imani? Ayyukan ƙwarai. Shi yasa duk inda ka ji Allah galibi ya kawo imani zai kawo amalu salih. Illal ladhina amanu wa amilus salihat. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Duk inda aka yi maganan imani galibi za a kawo mai ayyukan ƙwarai. Idan da mutane za su ginu akan ayyukan ƙwarai, to da an zauna lafiya. Sannan abu na uku shine watawasau bil haqqi, kuma suka yi wasici da gaskiya. Mu dinga ɗora kawunanmu akan gaskiya, mu dinga kiyaye haƙƙi, haƙƙin mata, haƙƙin yara ƙanana, haƙƙin tsofaffi, haƙƙin hukuma, haƙƙin talakawa, haƙƙin kowa a bashi haƙƙinsa. Watawasau bis sabri, kuma kai suka yi wasici da haƙuri. Wannan sura, 'yan uwa, inda za mu yi aiki da ita, mu cika imani, mu zama masu ayyukan ƙwarai, mu yi ƙoƙari mu zamana cewa muna tabbatar da haƙƙi kuma muna haƙuri da juna. Wallahi duniya da ta yi kyau. Wani abu guda kuma da zai nuna maka cewa halin da muke ciki yanzu a ƙasan nan na tashin hankali, wallahi Allah ba zai taɓa canjawa ba sai mu mun canja. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ma bi anfusihim, abin da yake tare da su sai sun canja. Zaka ga dalilin faƙin yin abin da ya dace, dalilin ƙin imani da Allah da manzansa, dalilin tsayawa mu yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi yasa muka shiga halin da muke ciki. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa'adhaqaha Allahu libasal. Abin da yake damun mu kenan. Allah ya ce ka ba su misalin wata al'umma da ta kasance tana cikin ni'ima, ta kasance cikin tsaro, babu tashin hankali, tana cikin nutsuwa, babu matsala, arzikinta na zuwa mata ta kowace hanya, sai ta butulce wa ni'imar Allah, ta ƙi gode wa ni'imar Allah. Da haka Allah ya ɗanɗana mata azaba iri biyu. Azaban me? Alju'u wal khawf. Azabar yunwa da tsoro. Ku lura, yanzu a Najeriya babban abin da yake damun mutane abubuwa biyu ne ba. Menene na farko? Yunwa, ba kuma ta rashin abinci ba. In ka je kasuwa wurin sai da abinci akwai abinci, amma idan ka ce nawa mudu ka shafa aljihunka sai ka ga ido yana nema ya ja. Ba haka ba ne? Da haka muke a ƙasar nan?
Sannan ga rashin tsaro ya dame mu. Kuma wayannan ɗan juma ne dawa da ɗan jimmai. Duk inda aka samu yunwa, to za ka ga rate na insecurity ya ƙaru, yanayin kashe-kashe da tashin hankali ya ƙaru in dai aka samu yunwa. Hakanan in aka samu kashe-kashe, to yunwa za ta zo. Shi yasa Allah yake haɗa su guri guda. Ba sai na ɗauko maka doguwar sura can can sama ba, ɗauko wacce ka haddace ɗin nan, kila ma da ita kai sallar magariba ɗazu. Li'ilafi ilafihim rihlata shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. Ka gansu yunwa da rashin tsaro. Bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sau da kafa zai iya mana maganin wannan bala'i da muke ciki. Domin duk mai ƙaunar manzon Allah, duk mai ƙaunar wa na ce, ba zai ɗau bindiga ya kashe mutane ba. Haka kawai ka ɗau bindiga, haba, rashin imani. Ko kuma ya tara hanya ya kwashi 'ya'yan mutane ya kai su daji. Ku je ku koma tarihin Najeriya. Wallahi ba mu samu, arewa ba ta samu kanta a cikin wannan yanayi ba sai da aka fara rena manzon Allah. Ka je ka koma tarihi da kyau ka duba ka gani. Domin makiya suna da hanyoyin da za su karkatar da al'umma. Sun san abin da zai biyo baya idan aka zo aka rena na gaba, aka ci mutuncin al'umma, aka karkasa al'ummar zuwa kaza, sun san me zai faru. So da haka aka kawo shi cikin al'umma. Babban abin da ya kamata mu yi shine mu dawo cikin Alƙur'anin. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya. To in muka haɗa kanmu gaba ɗaya, to za mu iya fuskantar waɗannan matsaloli. Kullum ina faɗa, kuma nakan sa a sigar tambaya, nakan yi tambaya. Yanzu misali, ko jiya an je an tara hanya, an kashe mutane a Zamfara, ga na Yobe ba gama jimaminsa ba, an kashe mutane, wasu sun je binne su, su ma aka kai, kaga bala'in yayi yawa. To abin da nake tambaya kullum, su wane ne suke kashe mutanen? Aljanu ne suke kashe mutanen nan ne? Ban ji ba. Mutane ne ko? To mutanen wata ƙasa, daga wata ƙasa aka kawo mana? ‘Yan ina ne? ‘Yan ƙasan ne. To sannan daga wani ɓangare aka ɗebo su aka kawo su arewa, ko ko ‘yan arewan ne? ‘Yan arewa ne. To sannan musulmai ne ko ba musulmai ba ne? To me ya faru kenan? Wato lalacewar tamu ta kai ga ba wasu ne za su zo su yaƙe mu su kashe mu ba, mu ne da kanmu za mu kashe kanmu. Lalacewa ta kai ƙarshe, ‘yan uwa. Ku koma tarihi ku gani, shekara 10 baya da abin ya fara yin zafi, ai mun yi ƙoƙarin mu ce wasu ne suke mana. Tsakani da Allah mu gaya wa kanmu gaskiya. Lokacin da aka fara mun yi ƙoƙarin mu ce wasu ne ma suke mana, amma yanzu gashi ya bayyana ba yanda za mu yi. 'Yan Zamfara su suke kashe mutanen Zamfara. Ɗan Zamfara a cikin gari shine zai je ya kai Labari ma 'yan ta'adda cewa wane ya shigo, a zo a kama shi, a yi garkuwa da shi. Hakanan abubuwan suke a ko'ina. Saboda haka maganar gaskiya ita ce mu dawo mu yi riko da hanyar Allah, kuma mu daina maganganun tashin hankali duk inda muke. Shi yasa duk lokacin da aka gayyace ni wajen maulidi, za ga kusan ni ne ma farkon zuwa. Saboda me? Saboda wuri ne da ake rayar da san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin zukatan mutane. Ni kuma na yi imanin san manzon Allah zai yi mana maganin ta'addanci. Matukar za mu bi shi sau da kafa, to wallahi ba mu taɓewa. Shi yasa ka je ka duba tarihin duniya gaba ɗaya, duk inda ka samu rigingimu a tsakanin musulmai, to za ka samu cewa in kana neman inda za ka samu dama-dama, to je ka wurin da aka ce ma waɗannan sufaye ne. Galibi ba su cika jefa kansu a cikin rigima ba. Tashin hankali ya kamata ya zamana shi'ar ɗin da muka gada tuntuni na zaman lafiya, to mu dawo kan shi. Hanyar da magabatanku suka ɗora suka tafi a kai na ƙaunar zaman lafiya da kau da kai daga wautar mai wauta. Ka san bawan Allah shi baya rigima. A'a, ko ce ma aka yi ga wasu mutane can guda biyu, je ka ka zaɓo mana mai addini a cikinsu. To in ka dubi tafiyarsu ka ga mai tafiya a nutsuwa, yana tafiya cikin nutsuwa, yana tafiya a nutse, to ka yi tsammanin shi ne mai addini. Ka san watan hujja ya tsaya ko? Gaza gulle ya ce to kawo hujja. To gata ga hujja: wa ibadur rahmanin ladhina yamshuna alal ardi haunan. Ba shi kenan ba. Bayin Allah mai rahama su ne masu tafiya a nitse. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Kuma idan wawaye suka yi magana da su, sai su ce mu dai zaman lafiya muka sani, ba mu san tashin hankali ba. Bawan Allah baya tashin hankali. Da gangan aka koya mana wannan tashin hankalin. Kullum ina faɗa, ina ƙara maimaitawa, ba wanda yake cutan al'umma musulma kamar mutumin da ya fito da sifar addini kuma yake koyar da tashin hankali. Duk wanda ya zo yana wa'azi yana zage-zage, yana tsokane-tsokane ko yana radde-radde, to yana daɗa nuna wa waɗanda ba mu ba cewa ai addinin namu haka yake, na rashin haƙuri, na tsokana, na tashin hankali. ‘Yan uwa, mu mai da hankali wajen tarbiyya da ƙoƙarin haɓaka san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin zukatanmu. Nan Sharu ya zauna ya dinga lissafa mana halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko kun manta? To abin da ya kamata duk lokacin da muka yi wannan karatu kuma sai mu zo kuma mu ce to yanzu ni in an tashi daga maulidi na ji halayen manzon Allah sallallahu alaihi sallama, to gobe ya zan yi in kamanta ɗaya daga ciki? An ba mu da yawa ko an gaya mana da yawa, to yanzu wanne ne kai fice a cikinsa? Yana da kyauta, to ka je ka tambayi matarka tuku, ce ke, amma ka tambayi amarya ba. Ka je ka tambayi uwar gida ka ce ke zo mana dan Allah, ina da kirki ko ban da kirki? Ka fahimta?
Wallahi in kai wasa sai ka samu zero. To ai daga nan za mu gyara, daga nan za mu fara gyarawa. Ka yi ƙoƙari ka ciwo kan matarka ta yadda kai duk garin Maraba ba mai kirkinka. To ka fara koyi da manzon Allah kenan. Sannan sai ka koma 'ya'yanka. Ka san wallahi wani daga cikin mu a nan inda za a je a tambayi 'ya'yansa a ce dan Allah ku faɗi gaskiya, me halin babanku? In ya waiga bai gan shi ce baba mugu ne. Ka fahimta? Kuma ya zo sahun gaba a masallaci ya tattare ya ce ba wanda ya kai shi imani. Amma ga shi shi a gidan shi matar shi ba za ta yi masa shaidar kirki ba, ɗansa ba zai masa shaidar kirki ba, amma ya zo masallaci ya tattara waje wai shi ne na ƙwarai. Sai mun canja wannan fa. Sannan maƙotanka, da zan shigo wajen maulidin nan na yaba wa masu maulidin nan. Na zo ina neman inda zan yi fakin ɗin mota, sai suka ce in je in shiga wancan gate ɗin hotel ɗin Emeka, ko ba ka suna yake ba na manta, amma dai da na zo da na sauko daga motar sai mai manajan yana fitowa, sai na ce masa salamu alaikum. Shine sai ke ga mun kai malam, ai shi ba ma musulmi ba ne, Ibo ne. Na ce ai da ka gaya mun sai mar yaren shi in ce masa kedun. Me ya kawo har suka yadda ku ajiye motar ku a cikin compound ɗinsu? Zaman lafiya. So da ku zauna da maƙotanku lafiya. Bayan ka samu shaida a wajen matarka, ka samu a wajen 'ya'yanka, ka samu a wajen maƙotanka, to saura kuma wurin sana'arka. Idan ka samu shaida a wayannan wurare guda huɗu cewa kai mutumin kirki ne, to in Allah yadda kai dan aljanna ne. Amma wallahi duk sallar ka aka ce a waɗannan wurare guda huɗu baka da shaida mai kyau, matarka ba ta yadda kai mutumin kirki ne ba, 'ya'yanka ba su yadda kai uba na ƙwarai ba ne, maƙotanka ba sa jin daɗin zama da kai, abokanan sana'arka ba sa jin daɗin sana'a da kai, to wallahi kar ma ka tsaya kana ɓata mana lokaci kana cewa wai kai na Allah ne. Domin duk waɗannan Allah ya ɗora musu haƙƙi a kanka. Kar ka manta da cewa malaman sufaye abin da suke ta ƙoƙarin gina al'umma a kai shine kare abubuwa guda uku. Na ɗaya, kare harshe, kare ido, kare kunne, kare ji, kare gani, kare magana, da kuma babba mafi uwa uba kare zuciya. Domin sun yadda da cewa tunda Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula, ji da gani da saurare duka Allah tabaraka wa ta'ala da zuciya duka Allah zai tambaya a kai. To sai ya zama na cewa kirkin nan ake so a samu a gare ka, wato ya zama na baka buɗe bakinka ka cutar da wani, baka ma iya sauraron wani ya cuci wani ko ya zagi wani. Zuciyarka kullum tana cike da zikiri, kana tunanin Allah. Ai zikiri da ake yi, karka ku yadda mai da ku zikirin ku na ba wani haushi ne, ina ruwanka da wani? Kai dai ka yi zikirinka don wa?
Domin gayarka ita ce me? Allah. So da haka kullum ka yi salati dan Allah, ka yi zikiri dan Allah, ka yi ibada dan Allah, kuma ka zauna da kowa lafiya. Yana daga cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yafiya, yana yafe wa wanda ya cuce shi. Gashi nan an karanta mana ɗazu a halayensa, yana da haƙuri ko har ma wani ya zo ya gwada haƙurinsa, kuma dalilin musuluntarsa kenan. Lokacin karɓan bashi bai yi ba, ya zo ya ce dole a bashi yanzu, kuma ya faɗi miyagun maganganu. Amma mabiya manzo sallallahu alaihi sallama za su mai da martani, Umar zai bar mai da martani, ya ce a'a, ka umarce shi da kyawun nema, ni kuma ka umarce ni da kyawun biya. Ashe kenan ana cutar da shi ya yi haƙuri. Abin da ake cutan al'ummar duniya da shi a ɗauki karantarwar addini a cutar shi ne a nuna wa mutane wai cewa duk wanda bai fahimce ka ba kar ku zauna lafiya. Ta ina aka yi wannan? Yaya dan ni na yi addan na fahimci addini bayan da ka fahimta ba zan zama abokin faɗanka? Me ya faru? Ƙwaƙwalwata da taka iri ɗaya ce? To ya za mu yi tunani iri ɗaya? Imani ba sakamakon tunani ba ne? Zuciyata da taka iri ɗaya ce? Ya za mu yadda da abu iri ɗaya? Fahimtar mu ya za ta zama iri ɗaya? Amma za mu iya zama a ƙarƙashin abu guda mu zauna lafiya, shine mutuntaka. In yadda kai mutum ne, kana da ‘yancin ka yi tunani yadda ka yi tunani, kana da ‘yancin ka fahimta yadda ka fahimta, kana da ‘yancin ka yi imani yadda ka yi imani, da haka kana da ‘yancin ka yi musulunci irin naka ba irin nawa ba. In ka yi irin nawa fa ni'ima, shikenan mun zama ɗaya a wajen yin musulunci, lokacin da za mu yi sai mu yi tare. Amma in ka ce naka daban, wannan bai hana mu yi kasuwanci tare ba. In ka ce naka daban, wannan bai hana 'ya'yanmu su yi karatu makaranta ɗaya ba. In ka ce naka daban, wannan bai hana mu zauna mu tattauna ni da kai ba. Idan an ce kada in tattauna da waɗanda ba su fahimci musulunci ba sai da darajawa, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Kada kai tattauna da Ahlul kitabi sai da abin da yake mafi kyawu. To yaya kuma za a ce wanda ya fahimci musulunci saɓanin naka kuma ka ɗura masa ashar? A ina ka samo ma ashar ɗin tukun? Me ya haɗa ka da ta ina kuka haɗu da ashar? Duk cikin Alƙur'ani dan Allah wa Allah ya ɗura wa ashar? Tsakani da Allah, a cikin Alƙur'ani ka taɓa jin Allah ya kira ya Fir'auna ka ci kaza kazanka? Akwai wannan ayar? To ya za a samu kuma zagi a cikin wa'azi ko kuma akan matsalar addini? Ha? Ya kamata masu addini su gane. Sannan dole kuma mu yadda da wani abu guda. Tarihi ya haddace cewa a kowane zamani an taɓa samun saɓani tsakanin wasu al'umma akan fahimtar wani abu, sawa'un addini ko ba a addini ba. Amma a kowane zamani kaga an yi amfani da bambancin fahimta an yi tashin hankali, to dama akwai wasu shaidanu da suke son tashin hankalin. Amma shi saɓani na fahimta baya kawo tashin hankali. Yau ku dawo ku duba al'ummanmu tana cikin tashin hankali, kuma mun gano cewa tashin hankalin nan daga cikin gida yake. To maganin shi fa yana cikin gida. Maganin shi na cikin gida Shine mu tare tukunkar ya ci gaba. Yanzu ba maganar wai a mu hana kashe-kashen nan rana ɗaya, mun gane ba zai yiwu ba. To amma za mu iya tsarewa kada ya dinga yaɗuwa. Ta yaya? Ko ina ka je a unguwanninmu, ka lura da kyau, za ka ga akwai potential 'yan ta'adda, wato akwai waɗanda ta iya yiwuwa a mayar da su 'yan ta'adda. Ta yaya? Ta kasancewar ba sana'a, ba ilimi, ba kama sayar, ba komai, suna zaune, matasa ne ga sunan suna yawo daga nan zuwa can, daga nan zuwa can. To mu yi ƙoƙari mu rage irin waɗannan matasan, ba ta hanyar faɗa da su ba, ta hanyar jawo su jikinmu, mu koya musu sana'o'i, mu koya musu ilimin addini, mu sa su su zama masu addini da sauransu. Kun sani ban cika daɗewa a waje ba da daddare, kuma na san ga malam ya fara tsayawa cewa lokaci ya yi, saboda haka zan tsaya a nan. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Amin, amin.
Babban shehin malamin Wahabiya Salafiya Izala kenan, wato a Sheikh Muhammad Nuru Khalid, a yayin da ya tara dandazon mutane a wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji yacca shehin malami ya koro jawabai, gwalagwalan jawabai masu ɗaukan hankali da ƙara nuna soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da san ‘yan uwa musulmi gaba ɗaya. Allah ya saka wa wannan malami, shehin malami, da alheri a ƙoƙarin da yake na ƙara cusawa mutane soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.